وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا سيدنا ونبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيب أفئدتنا وقلوبنا. اللهم صل عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار ومن تبع نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna cikin wannan sura, ko kuma za mu shiga wannan sura a yau da yardar Allah. Yau muna 2 ga watan Ramadan al-Mubarak, hijirar Annabi 1445 daga Makka zuwa birnin Madina. Allah ya ƙara ma mai Madina daraja, ya ƙara mana son Annabi Muhammad, ya ba mu ikon aiki da shari'a ta yi da dokoki ne, ya tayar da mu tare da shi yawmal kiyama. Ita wannan sura ana kiranta Suratul Nur, wato sura haske. Ya Allah, ka haskaka imanin mu gaba ɗaya. Ana kiranta sura ta haske. Ita ce sura ta 24 a tsarin surori 140, 114 da ke cikin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, Alkur'ani mai tsarki na ɗauke da sura 114. To in aka lisawo daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ma'ida, Al-An'am, Al-Araf, Al-Anfal, At-Tauba, Yunus, za a yi ta taho. Wato ita wannan sura ita ce sura ta 24 a ƙirge in an faro daga sama. Sannan har wa yau ita wannan sura mai alfarma tana ɗauke da ayoyi 62 ko 64, ya danganta. Malamai sun yi saɓani, wasu na cewa abin da tana da aya 64, wasu kuma sun ce tana da aya 62. To Allahu alam, ɗaya daga cikin biyu ɗin nan ne. Amma kuma in aka duba wani abu daban mai hikima na kalmomin ita wannan sura, ta haɗa kalma 1316. Su ne kalmomi waɗanda ke cikin wannan sura mai alfarma. Sannan ta haɗa haruffa guda nawa? 5680 haruffan ta kenan. Za mu ƙara maimaitawa kalmomin wannan sura ta Annur, su ne 1316 kalmomin da ke cikinta. Sannan haruffa kuma ta haɗa harafi 5680. Amma akwai hikima ƙwarai, za mu shiga wannan bayani gajere wanda shi babban malamin da za mu taɓa tafsiri ne a yanzu nan ya yi a tsokaci a kan ita wannan sura mai alfarma kuma mai girma kuma mai daraja, shine kamar haka. Yake cewa wannan sura tana cikin suwar almadaniya, sannan allati tatanawalu al-ahkam at-tashri'iyya wa yu'tana biha. Wannan sura tana ɗaya daga cikin surori na Madina wanda suka haɗa bayanai daban-daban na hukumce-hukumce na shari'a, na usra, na family, waɗanda family family ɗin nan, wannan gida da wancan gida da wannan gida da naka gidan da na wannan gida, su suka haɗa al'umma gabaki ɗaya. To wannan sura mai alfarma ta yi bayani akan wannan. Sannan waddahat sura al'adab al-ijtima'iyya allati yajibu an yatamassaka biha al-mu'minun fi hayatihim al-khassa wal 'amma, kal istidhan inda dukhul al-bayt aw al-buyut, sannan wa ghadd al-absar wa hifz al-furuj da sauransu haka. Wata ita wannan sura mai alfarma ta haɗa hukumce hukumcin neman izini. Idan zaka shiga gida, ba haka kawai zaka faɗa ma gida ba, ko da gidanka ne sai ka yi sallama, balle gidan da ba gidanka ba. Musulunci yana da tsari, duk gidan da zaka faɗa ba haka ɗai zaka faɗa ba, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ma ba za ka bani in shigo jama'a, A ce eh, shigo. Ko a tambaya wane ne? Ni ne Baba Zayyanu. In shigo? Dama kai muke jira, bismillah malam. Ko kuma ni ne wane, ni ne Jibo, ko ni ne Ɗahiru, ko ni ne Sa'id, ko ni ne Ammar, ko ni ne Khalid, ko Usama, ko wani abu mai kama da wannan. Ina so in shigo. In shigo? Eh, shigo. Amma idan ka je ka faɗa ma gida baka nemi izini ba, zai yi ka zo ka tarar da abin da ba a son a zo a gani, kuma daga baya za a ji kunya, kuma kayi abin asha, kayi abin tir, kayi abu wanda bai da kyawu. Saboda haka istizani dole ne. Da abin da shahi kallo, ka kama kallon mata yadda kake so, wannan bai dace ba. Ana dibi na addinin musulunci ko kuma dibi na uzuri, baka san mace bace sai ka diba ka gare ta. Amma ka ga mace ta daram, sai ka ce alhamdulillah, sai ka ƙara gyara idanunka. To me an kai kenan? An yi lalata. Ka tabbatar da mace ce girkakka, ta yi tsaye, ba ta haka bace, kuma haramun ne ka dibe ta matsawar babu shari'a. Ka tawo ka kama kallon mace da bai kamata ba, ka kama kallo wannan bai kamata ba. To duk wannan sura mai alfarma ta yi bayani akan wannan. Sannan ita wannan sura mai alfarma ta yi bayani akan kazahi. Kazahi shine ka ce mace karuwa ce. Ka dubi mace girkakka ta wuce, sai ka ce karuwa banza. To za a kamo ka, za a ma bulala domin ka yi mata kazahi bisa ƙarya. Don sai ka kawo mutum ɗai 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 har huɗu. Wa'annan mutane guda huɗu wanda kowane ya ganta da wanda ake tunani sun yi zina turmi cikin taɓarya. Mutum huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Idan uku sun zo sun ba da labari cewa sun ga wane tare da wance turmi cikin taɓarya, na hudun ya zo ya ce to ni dai gaskiya tsakanina da Allah ko wani je yana sa zariya. To la duk gezoji za a yi muku, duk gozon mutanen banza gaba ɗayan ku huɗu. Hu wancan uku sun gani sun zan ganin banza, tun da na hudun bai tabbatar da ya ga abin da sun gani ba. Saboda haka jiwa mutum da karuwanci ko ka jehe mutum da wani abin da bai dace ba haɗari ne ƙwarai da gaske. Yanzu kuma abin ya riga ya zama ruwan dare. Ai wance karuwa ce, ka wance wallahi da gani ka karuwa. To akwai haɗari ƙwarai, saboda in musulunci ya kamma ka faɗi wannan baka da hujja 100%, bulala za a yi maka. Da sauran dai wasu abubuwa masu kama da wannan, waɗanda ita wannan sura mai alfarma da ake kira Suratul Nur ta yi tsokaci a kai. Bismillah, Malam Sa'id.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات، وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani akan wannan sura mai alfarma wadda ake kira Suratul Nur, wacce bayani ya gabata akan cewa ita sura ce madaniya, daga cikin surorin Madina, wanda ke karantar da tsare-tsare da zamantakewa da mutane da abin da shafi haddudduka daban-daban da sauran wasu abubuwan da ita wannan sura ta yi tsokaci a kai. Allah madaukakin sarki yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura anzalnaha, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat la'allakum tadhakkarun.
Allah madaukakin sarki ce wannan sura ce, ai ma'ana wannan sura ce, wannan labari ne. Sura ai an ɓoye mubtada ɗinta, ma'ana hadhihi sura, wannan sura ce wadda yake anzalna fiha, anzalnaha, mun saukar da ita, sannan wa faradnaha, mun farlanta ta, wa anzalna fiha ayatin bayyinat la'allakum tadhakkarun, mun saukar da ayoyi bayyanannu a cikin wannan sura domin ku wa'aztu ya ku musulmi. An yi bayani dalla-dalla, dama hukumce-hukumcen Allah dalla-dalla ne, ba abin da yake ɓoye. Ko menene kake son ka fahimta ga addinin Allah, za ka fahimce shi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. In dai har kana shawa, kana so, kana buƙata ka fahimce shi, to za ka fahimce shi kai tsaye. Shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa ya yi bayani, ya saukar da ayoyi bayyananni da ke bayyana ƙur'ani kala-kala da kuma ita wannan sura, ba don komai ba illai saboda 'yan adam su wa'asta, la'allakum tadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani, ya ce azzaniyatu wazzani, mace mazinanciya, wazzani, da kuma namiji mazinanci, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane ɗaya da cikinsu bulala 100, bulala 100. Idan an kama mutum ya yi zina, an kafa shaidu, ko kuma shi da kansa ya yi bayanin cewa lalle mazinanci ne, duk shi ya fi sauƙi. Mutum ya zo da kai ne, to tsakani da Allah mazinanci nake, na yi zina wallahi da wata yarinya. Ka tabbata? Ce Allah wallahi tabbata, ba ni ba, ai ni ne. To kaga harka ta lalace. Mutum ya ba da labari, don zamanin manzo Allah wasu ba da labarin cewa sun yi zina, an yanke musu hukunci domin tsoron kar Allah ya kama su da wannan hukunci. Saboda tsananin tsoron Allah, ka san abin da za a yi ma, a turmuzar da hancinka, a zo da kai gaban al'umma, gaban kowa, a yi ma bulala 100 ko a yi miki bulala 100, a kunyata ki gaban kowa, a haɗu kan wurin sarkin musulmi, ga sarki zaune da babban kujera ta yi, mai alfarma, mai daraja, mai martaba sarkin musulmi da ƙatayar kujera ta yi, da masu bayan shawara ga su nan gehe-gehe, an gayyato manya-manyan malamai na cikin Sokoto da sauran manya-manyan masu kuɗi da jama'a. An yi sanarwa, an yi sati ɗaya ana sanarwa cewa kan wurin sarkin musulmi ranar Juma'a mai zuwa za a yanke hukuncin wasu mutane biyu da suka yi zina. A sha faɗa, sarki ya zo, su waziri da sauran bayin Allah managarta su zo, a wa wannan bawan Allah bulala 100, ɗaya ɗaya har 100, a ita ma a yi mata bulala ɗaya ɗaya har 100. To kaga irin iyaka kunya nan, an yi kunya ƙwarai da gaske. Me yasa har Allah ya ce a yi wannan bayyane kuma kowa ya zo, a samu kowa, manya-manyan mutane su shaidi wannan lamari? Domin in aka yanke hukunci, aka yi maka irin wannan yankan hukunci, zai sa gobe ba za ka koma yin wani aiki irin wannan aiki ba. Sannan wani wanda ke da shawar shi ba ya je ya ɗan lasa, ya taɓa ya lasa shi ba, ya ji wani abin yake, to zai ce wayyo ni Allah, wani na an kawo wannan bulala, kila ma wani alhaji ne, kila ma wani mutum ne wanda yake sananne ne cikin su, kila mai daraja. Ce kai, ashe abin akwai bala'i. To ni dai in haka ne gaskiya ba zan zo ba wallahi, ba zan yi zina ba, ba zan je in yi zina ba ko in yi abin da bai dace ba, domin kada in zo a yi min irin wannan. Kaga an samu kariya, wasu ba za su koma yi ba kenan. To shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa a yi musu bulala 100 gaba ɗai, domin aka yi musu bulala 100 to zai zama izina gare su da kuma wasu masu kama da su, ba za su koma yadda su koma yin irin wannan ba, domin an sun koma yin irin wannan za a yi musu irin wannan abin da an kai musu. Sannan Allah madaukakin sarki ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada wani tausayi ya kama ku a cikin tsaida addinin Allah ga wannan lamari game da su mazinanta din, da namiji Da mace mazinanciya su biyu sun riga su yi zina, to kada wani tausayi ya ka muku wai wajen yi musu haddi a ce kai a bar su da ban tausayi su bulala har 100, wallahi ya ban tausayi, a dai tsaya bulala 20. Wato a saba ma Allah ko kenan kai kai Allah tausayi kenan ko har kai mai tausayi ne, kai Allah tausayi. Kuma shi Allah ba shi ya yi su ba, shi Allah shi ya yi su, shi yake da halittarsa. Sannan kuma shi ya ba da wannan doka cewa a wa mazinanta bulala 100, namiji da mace, duk wanda ya je ya zina a mai bulala 100, shi ne haddi wanda ya dace ga addinin musulunci. Kai kuma ka ce abin bai kamata ba, wai tausan su kake yi. To shi ne sai Allah ya kwaɗaitar yake cewa fala ta'khudhukum bihi ma ra'afatu fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai har kun yi imani da Allah da kuma ranar alkiyama. Idan kun yi imani da Allah, shine Allah abin bauta da gaskiya, kuka yi imani za ku mutu ku je lahira a yi muku hisabi, mai daidai ya ga daidai, wanda ya yi asha ya ga asha, to ka ku kuskura ba ku je ba ko kuma tausayi ya muku. Sannan Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani ya ce wala yashhad azabahuma ta'ifatun min almu'minin, a samu wata tawaga da cikin mu'minai wanda za su samu za su halarci wannan azaba, domin wannan kisasi da an kai musu, an kai ke musu hukunci bulala, ai azaba ce. An yi ma bulala tana shiga cikin cikin ka, bulala 100 mai lahiya. To kaga wannan azaba azaba ce, domin kisasi ne Allah ya ce. Amma kaga wannan shi Allah yake nufi, wannan azaba ta yi ma bulala 100 da za a yi, to kowa cikin tawaga manyan mutane kowa ya sauri ya yi ƙoƙari ya samu halarta domin ya zama izina ga sauran mutane waɗanda ke tangaɗi suna yin wanda sun haga dama ga dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Mu ci gaba.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani cewa azzani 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 ko azzaniya.
الزاني.
Azzaniyatu la yankihu, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Mazinanci namiji bai dace yayi aure ba sai wadda an mazinanciya ko wacce an mushrika, wadda tabbar Allah, tabbar dokokin Allah, ta kahirce ma Allah. Bai kamata a ce mutum ba mazinanci ya auri wata wadda as-saliha, boyar Allah, mumina, wadda kullum cikin hijabi take da tsoron Allah. Ina ki masallaci, ina ki wajen zumunta, ina ki wajen sada zumunci, ina ki wajen sadaka, ina ki wajen a ce a ɗauko wani ƙunƙurumin mazinanci wanda yake mutumin banza a ce wai shi ya dace a ɗaura mai aure da ita. To in an kai haka ba kyauta ba. Saboda haka shi mazinanci ba wanda ya dace ya aura face mazinanciya yar uwarsa, domin an kai gamin gambiza abin ya yi kyau. Kai tintirin mazinanci a samo tintiriyar mazinanciya wanda duk ko da kun saba, to sai a haɗa aure. Amma a ce a ɗauko wanda abu mazinanci a haɗa da boyar Allah saliha mai hadda Ƙur'ani, boyar Allah, kullum cikin hijabi, a haɗa ta da wani ƙaton mazinanci, ai ba kyauta ba. Saboda haka Allah ce azzaniyatu la yankihu illa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Shi mazinanci bai dace ya aure ko ba ce mazinanciya ko mushrika. Sannan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Ita ma wacce yake mace mazinanciya ba wanda ya dace ya aure ta face mazinanci, duk dai magana guda ce, ko mushrik. Mazinanci da mazinanciya, mutumin kirki, mutumin kirka. Saboda haka duk wanda a ta kirki, to wanda ta dace ta aura shine mai kirki. Mai kirki wanda ya dace ya aura mata mai kirki, salihi saliha, saliha salihi, fasidi fasida, fasida fasidi. Kaga zama lafiya kenan. Sai Allah ce wa hurrima zalik Alal mu'minin, an haramta haka ga mu'minai. To bayanin da ne ya cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, da kuma can inda Allah ya ce azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, har zuwa ƙarshe ita wannan aya. Shin kowane mazinanci bulala 100 za a mai ko akwai wanda ya saba? Duk mutumin da ya yi zina an hakan mishi mazinanci bulala 100 za a mai, ko akwai mazinantan da ba buloli za a yi musu ba? Babu shakka akwai mazinantan da ba buloli za a yi musu ba. Su sun yi ƙarfin bulala, bulala ta yi musu kaɗan, bulala ta yi musu kaɗan. Kamar wanda yake ya riga ya yi aure, ya sadu da mata ta, yana zaune da mata ta, ko ya rabu da ita, ya dai taɓa yin aure, an tabbatar da ya yi aure, to shi ya riga an kama shi ya yi zina, me za a yi masa? Shi ma bulala za a yi mai kamar wanda an kawo wancan? A'a, shi wancan na saurayi na, kamar mafi yawan wanda ke cikin masallacin gana ga su nan kowa bai da hulla, duk mafi yawa ba su da aure, matasa na masu ƙarfin jiki. To irin su aka wa bulala 100 kan wuri, sai sarki ya zo kuma a ce ana kiran wane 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 wane, to kowa na kallo ne, ai mai bulala 100. Mallamai manya na gani, sauran jama'a na gani, saboda ya zan abin kunya gare ka, domin gobe ba za ka koma yi ba. Haka da ita ma mace budurwa wadda bata taɓa yin aure ba, ita za a yi wa bulala 100 idan an samu ta yi zina bisa ga shari'a ta musulunci, ko ta taho ta huɗu da kanta saboda tsoron Allah, ta ce to tsakanin da Allah, ta zo inda shugaban shari'a ta yi bayani, ta ce to ina son a yi hukunci saboda na yi zina wallahi. Ke a ke za wallahi na sa min zina, wallahi zina ni ina son Allah ya yanke min hukunci saboda in samu bara'a, a tsarkake domin in samu tsarkaka gaban Allah, ka in je lahira kuma ba san abin da Allah zai da ni a lahira ba. Saboda imani kenan. Ta riga ta yi zina lokacin da ba ta da imani sosai, sai kuma imani ya ratso ta yanzu. Ko kuma ya je ya tafka zina ta, ya ɗauki wata yarinya sun ta yi loja, ya sha daɗi dai, ya ƙara harkoki dai, sai ya dawo imani ya ratsa shi. Imani ya ratso shi, ya kama aswaki, yana ganin kai wallahi in je lahira akwai matsala tsakanin da Allah. Sai ya toye bayan ce to tsakanina da Allah ni wane wane na yi zina, na yi zina da wance kaza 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 bisa tsakanin da Allah. To ka san abin da azina ce ƙwarai ko na san abin da azina. In kana so in ma bayani a ce ba sai ka bayani ba, ka ne ko ci ƙwarai ana magana ni ko ni ta. To kaga buloli kawai za a kama mai, ai mai bulala 100, kaga an riga an kare da wannan. To amma wanda ya yi aure sannan ya yi zina fa, wanda shi ya yi aure, ko kuma mace an kama ta riga ta taɓa aure, an ɗaura mata aure, ta tare da mijinta bisa ga sunnar Annabi Muhammad, kuma sai daga baya shaidan ya riya mai ko shaidan ya riya mata, sai suka shakata wasu. To su ma buloli da ya musu, su ina bulala ta musu kaɗan wallahi, jehe su za a yi sai lahira, jehe su za a yi. Kuma wannan akwai aya, amma ayar an shahita, amma aiki da ita na nan tabbaci a cikin Alkur'ani. Amma ita ayar karance an shahita a cikin Alkur'ani, da akwai ta amma sai aka shahita. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya, to har ƙarshen ayar ne, nakala min Allah wallahu azizun hakim. To amma an shahita, amma hukunci ita wannan aya din yana nan cikin shari'a ta musulunci, kamar wanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. In mutum ya riga ya yi aure, ya zo aka kama shi ya yi zina, ko mace ta riga ta yi aure ta tare ma mijinta, sannan aka kama ta riga ta zo ta yi zina, to magana ta riga ta ƙare, iyaka a je a jehe su gaba ɗaya sai lahira. Bismillah.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Wannan aya ina jin fasara ta wataƙila sai zuwa gobe, domin an nuna min time ya cika. Ita kuma tana bayani akan waɗanda ke jiwon bayan Allah mata masu kamun kai, katangaggun mata waɗanda Allah ya tsare bayan Allah, ba su alfasha, ba su kallace-kallace, ba su dubi-dubi, ba su wani abu ille Allah sai Annabi Muhammad. Kawai ka dibe su duk ɗaya cin amana ka ci karuwaina, ba ka da hujja ta sisin kwabo. Ka dibi mace kammalalla, ita ba a ga tana magana da wani ba, ba ta buga ma wani telefon ba, ba ta yi chatting da wani ba, ba ruwanta. In ta taya inda take dubi kawai take taya da hijabin ta da sama har ƙasa, saliha, makaranciya, mai zuwa makaranta, mai karatun Alkur'ani, ka dube ta dun ɗaya can amana ka ce karuwata. To mi hukuncin ya ce ai maka na addinin Allah? Shine abin da za mu faɗa, za mu fassara a gobe idan Allah ya kai mu lafiya. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka wannan azumi ka sa ya zama garkuwa a gare mu daga shiga wuta. Allah ka sa wannan azumi ya zama sauƙi ga rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki. Kuma Allah shi azurta da shugabannin Najeriya tsoron Allah, kama daga shugaban ƙasa da gwamnoni da sauran ministoci da sauran sanatoci da sauran masu ba da shawara. Allah ya sa kowa ya ji tsoron Allah. Shugaban ƙasa, Allah shi azurta da shi masu ba shi shawara na gari, mutanen kirki salihai. Shi ma mai girma gwamna, Allah ya azurta shi salihan bayi masu gaya mai gaskiya, masu yi mai nasiha, masu aza shi ga hanya mai kyau. Don albarkacin Alkur'ani ya ƙara ɗora shi gwamna akan daidai domin state ya samu zama lafiya. Kuma wannan abin da ya fara yi na cewa ya ba sauran ma'aikatan gwamnati rabin albashi sadaka saboda Allah domin jin daɗi da farin cikin shigowar ta Ramadan, wannan abu ne mai kyau. Ya kamata sauran gwamnoni na arewa su ba su yi irin wannan aiki. Ainihin kuma shi gwamnan ya kamata ire-iren waɗannan ababe masu kyawu ya ci gaba da yin su har ya ƙara mulki. To haka shi ya dace ka yi ƙoƙarin yin abin da za a yabe ka, domin sai ka bar wannan kujera, ko ka so ko baka so, billahi la ilaha illa huwa, ko ka so ko baka so, wannan kujera sai ka bar ta. Wallahi ka zama tsohon gwamna, wanda wasu sun ga zama tsohon gwamnoni, wasu suka zama tsohon ministoci, wasu suka zama tsohon shugabannin ƙasa. To kai ma sai ka zama tsoho. To kamata ya kai ƙoƙari ka yi aiki mai kyawu wanda al'umma za su ji daɗi, a yi farin ciki, a ji daɗi, a ci gaba da yi maka addu'a. Wannan shine abin da ya kamata, domin kuɗi na bayan Allah ne, na Allah ne ya ba bayansa. Wayannan kuɗi gaba ɗaya na jihar Sokoto ne. A diba marayu da sauran bayan Allah, a tausaya musu, a taimaka musu, a ci gaba da ciyar da su ga wannan azumi. Da in mutum ya ciyar da mutum 10 sun ka sha ruwa, to shi ma ya samu ladan mutum 10 ba tare da an cire ma mutum 10 komai cikin ladan su ba. Ladan su na nan cikakka. In kana da kuɗi ka kira mutum 100 ka ciyar da su, sun ka sha ruwa, sun ka ci nama, sun ka ci shinkawa, sun ka sha kunu, sun ka ci ƙosai, sun ka hau masa kwai, sun ka gyasa, to kana da lada ta mutum 100, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kuma ba tare da an cire masu waɗannan mutum 100 komai cikin ladarsu ba. Su ma sun samu ladarsu cikakka. Wannan wata rahama ce ta musamman wacce Allah ya yi ga bayansa. To ya Allah, ka ƙara yi mana muwafaka. Allah, muna gode ma ga wannan Ramadan al-mubarak. Allah ka gwada mana ƙarshen sa lafiya, ka yi mana gafara a ciki, ka yi mana rahama a ciki, sannan ka yantar da wayan mu da wayan iyayen mu daga wuta zuwa aljanna. Allah ka ruwa mana asiri, Allah ka mai da kowa gida lafiya, ya saka mun da alheri, ya saka mu kowa da alheri. Allah ya ƙara mana asiri, Allah ya ƙara riƙa mana, Allah ya ƙara mana muwafaka, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Marasa lafiyar musulmi wanda ke nan ko ina, da wa'anda muka sani da wa'anda ba mu sani ba, da wa'anda ke kwanci asibitoci da wa'anda ba asibiti ko, Ubangiji ya Allah, don rahamaka ka ƙara musu lafiya, ka ba su lafiya, ka ishe su, ka isa muna. Wa'anda Allah ya ba lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Daga cikin wanda ba su lafiya sosai akwai dan uwanmu Malam Abdulganiyu, Alhaji Abdulganiyu, director operation namu na ma'aikata alhazai. Na roƙi Allah mu ɗaukaki sarki don sunayen Allah masu kyawu da siffofin Allah masu ɗaukaka da huskar annabi da girman annabi, ya ƙara ma Malam Abdulganiyu lafiya. Allah ya ƙara ma Malam Alhaji Abdulganiyu lafiya, ya ƙara ma Malam Alhaji babban director operation na ma'aikata alhazai, ya ƙara mai lafiya saman lafiyar da aka gare mu ma duka. Allah ya ƙara mana lafiya, ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.